Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel ta mai albarka, Humtech Crypto Village, a beautiful homeland for Cryptonians. So ga wanda za su turo mana da asset ɗinsu ta cikin Binance ko Bybit ko Bitget. So muna ba da UID ne domin a samu sauƙin transaction fee. So in kana so ka turo mana, za ka je ga wurin asset ɗinka nan wurin, ko wallet ko asset. In Binance ne, asset ne kun gani, in sauran ne za ku ga, in Binance ne wallet ne, sauran kuma asset za ku gani nan wurin da dai nan wurin. So za ku taɓa wurin kamar yadda kuka gani. Idan kuka taɓa, zai nuna muku asset ɗin da kuke da shi. So a nan wurin. So idan kuka gani, sai ku mai da shi ya dawo kan spot. So in ya dawo kan spot hakan nan, so sai ku zo sai ku ga duk token ɗin da kuke da shi. So in ka ga dama za ka taɓa direct daga nan, in ka ga dama kuma za ka taɓa daga nan. So idan ka taɓa kamar withdrawal ɗin nan, in ka taɓa withdrawal kamar yadda kuka gani haka, zai maka loading haka, ka yi searching coins ɗin ko kuma ka duba nan list in ka gan shi. So let's say USDT, da USDT ne gata kun ganta. So kawai abin da za ka yi, sai ka taɓa kanta. Kana taɓa kanta, za su ce maka to ta wane withdrawal method za ka yi mana. So tunda ba za ka tura mana network ɗin exchange to exchange ba ne, za ka yi amfani da internal transaction ne, email, phone number ko UID, sai ka taɓa wannan na ƙasan. So in ma ba a ƙasa ka gan shi ba na sauran, za ka zaɓi dai wanda ka ga email ko phone number ko ID ɗin nan. So in ka zaɓe shi, sai ka taɓa kan shi, sai ya baka shafin nan haka. So nan za ka zo ka taɓa kamar a Binance, za ka taɓa nan wurin da za ka zaɓa email ne ko number waya ko ID. Sai ka zaɓi wannan Binance ID, sai ka taɓa. So in ka taɓa, sai ka zo nan wurin, daman already ka kwafo ID ɗin da muka baka, sai ka long press, sai ka pasting ID ɗinka, sai ka zaɓa kan wannan maximum, kun gan shi kan max, sai ka taɓa kan max, shikenan. Sai ka yi rubutu a nan, ko ka sa sunanka ko kuma ka sa number wayanka ko email ɗinka ko dai wani abu, ko ka bar shi blank hakan nan. Duk wanda ka yi normal ne, wannan bai da matsala, optional ne. So sai ka zo ka taɓa send. So saboda ID ɗinmu ne wannan, in muka saka send ma ba zai wuce ba. So kai kuma in ka saka send, kun ga fee is free, fee ta ƙasan nan za ku ga fee ɗin free ne. So zero fee. So in ka taɓa shi kenan, za su tura authenticator code, whether a number ka ko a email ɗinka ko a waya ɗin, sai ka je ka ɗauko, sai ka yi pasting, ka yi processing, shi kenan, sai su turo mana. Sai kai kuma daga sun nuna maka successful, sai ka yi screenshot, sai ka turo mana. So ready. So za mu a nan ɗin nan amfanin saka sunan, so za mu ga sunanka ya bayyana don mu yi confirmation, shi kenan. Sai kuma mu tura maka kuɗinka bayan mun ga receiving, mun ga kuma screenshot naka ya yi tallying da receiving address ɗin da muka gani, shi kenan. So wannan shine a gurguje. So wannan step ɗin shine mai wahala, kuma ga shine yadda za a yi. So wurin da ba zai nuna mana ba saboda ID ɗinmu ne. So wannan ba damuwa ba ne, za ku gane wurin da zarar kun je, za ku ga OTP ne za a tura domin a yi verifying, sai a turo mana. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ku kasance da Humtech Crypto Village, a beautiful homeland for Cryptonians. Mun gode. Kar ku manta da subscribing, liking da kuma sharing.